Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Juma'a, 4 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 6 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya gargaɗi gwamnoni da sauran masu sukar batun sauyawa haraji fasali kan yawan sukar da suke yi wa majalisar a kafofin yada labarai. Shugaban ya bayyana haka ne a zaman majalisar da aka yi, wanda ya buƙace su da su gabatar da ra'ayinsu a yayin taron jin ra'ayi maimakon sukar ayyukan majalisar. A cewar Akpabio, ayyukan da majalisar ke yi suna kan tsari tare da yin abin da 'yan ƙasar suke so. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA ta ce ta kama mutane 14,480 da take zargi da safarar kayan maye daga watan Janairu zuwa Oktoban shekarar da muke ciki. Shugaban hukumar Buba Marwa shine ya bayyana haka a gaban kwamitin Majalisar Wakilai ta Tarayya a Abuja. Ya ce sun kama kayan maye masu nauyin kilo miliyan 2.4. Rahotanni daga jihar Zamfara na nuni da cewar an dakatar da 'yan jarida daga shiga zauren majalisa yayin da gwamnan jihar zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025. Jami'an tsaron DSS ne suka tsare 'yan jaridan tare da hana su shiga wajen gabatar da kasafin a jiya Alhamis. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya gabatar da kasafin kuɗi na naira miliyan 545,000 da miliyan 14 da 575,000 a gaban majalisar dokoki ta jihar. Gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 mai zuwa a zauren majalisar dokoki a jiya Alhamis. Kashi 77 na kasafin da ya kama naira miliyan 393,300 wato da miliyan 334 da 575,000 zai tafi ne wajen gudanar da manyan ayyuka a jihar. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka 'yan ta'adda 8,034 tare da kama wasu 11,623 a sassa daban-daban na ƙasar. Mai magana da yawun helikwatar tsaro Manjo Janar Edward Buba shine ya bayyana haka a jiya. Ya ce an kuma kama makamai guda 8,216 daga watan Janairu zuwa Disamba shekarar da muke ciki. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.